Muhimman abubuwan da suka fi jan hankali a jawabin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun haɗa da matsayin gwamnatinsa kan cire tallafin mai da kuma ƙoƙarin da yake yi na rage wahalhalun da jama'a ke sha sanadiyar cire tallafin. Shugaba Tinubu ya kuma ce gwamnatinsa za ta samar da motoci masu amfani da sinadarin gas wanda za a yi amfani da su wajen rage farashin sufuri. Talakawan Najeriya dai sun bayyana cewa jawabin na shugaban ƙasan bai ɗaɗa su da ƙasa ba, saboda babu wani abu sabo a ciki. Kuma Bishir Dauda shine babban magatakardar ƙungiyar talaka ta ƙasa a Najeriya.
An wuce lokacin magana, an wuce lokacin alkawali, wannan ana yin su ne kafin zaɓe, yanzu aiwatarwa ne. Saboda haka Bahaushe yana cewa kare ya gani a ƙasa ya san ana biki a gidansu. Saboda haka abu ɗaya ne kawai mu ɗan Najeriya suka sa ido su gani in zai yiwu shine aiwatar da waɗannan jawaban, ba wai magana ba.
Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun bayyana cewa ba abin da suka yi zato suka ji a wannan jawabi na shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, kamar yadda Malam Yusuf Ash Bello, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC reshen jihar Gombe, ya shaida min.
Ana tsammanin zai yi magana akan ya za a gyara matatan mayi na ƙasa. Ana tsammanin zai yi magana akan abun da ya shafi jama'a gaba ɗaya don su sa a gyara walwalansu da sauransu. Abun da ƙungiyar ƙwadago take nema yanzu ba mafi ƙarancin albashi ba ne, sai dai ƙari, wato wanda zai kawo sauƙi daga cikin hawan farashi da sauransu.
Dangane da ƙoƙarin ƙarfafa masana'antu da samar da basuka marasa ruwa da yawa, Dr. Murtala Abdullahi Kwara, masanin tattalin arzikin ƙasa daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, cewa ya yi.
Ana maganar real income na mutum ya zaizaye, baya da ƙarhin sayan abin da ya kamata ya saya da zai hidimar yau da gobe. Kusan duk abin da ya faɗa tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta faɗa. Ka ce zaka ba yara buses su riƙa kai su makaranta, kuma zaka hana makarantu su riƙa an sai registration fees, amma ba kai magana ya za ka kai funding wa'annan makarantun ba.
Sai dai manoma sun yi marhabin da matakin na shugaban ƙasa kan batun samar da tallafin noma da raba abinci da aka ajiye domin sauƙaƙe farashin abinci, kamar yadda Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar manoma ta Najeriya, ya shaida min.
In za a fitar da wannan abincin a yanzu yanzu, zai amfani kuma zai rage tsada abinci, zai kuma ƙara ƙarfafa manoma a wannan ƙasa tamu. Musamman abin da ba a sani ba, yawan manomi abin da ya samu na abinci yanzu ya kwantar da hankalin shine zai ba shi ƙarfin gwiwa ya ƙara noma na wannan shekara.
Kan batun ƙara albashin ma'aikata kuma, Dr. Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, na ganin jawabin na shugaban ya yi nuni da kamar shugabannin Najeriya ba su san ma halin da al'umma ke ciki ba.
Misali, a ce a federal government sun yi implementing, a state da local government waye zai implementing? Mutanen da suke yin aiki a Najeriya masu ɗaukan albashi mutum nawa ne gaba ki ɗaya? Sauran talakawan da ba su da aikin yi su kuma me wani mataki gwamnati ta ɗaukan musu wanda zai dan za su dan ji dama dama a cikin rayuwa? Dole gwamnati fa sai ta fito da tsari wanda talaka zai ji a jikinsa.
Sauran talakawan Najeriya dai fata suke yi a gaggauta aiwatar da matakan da shugaban ƙasan ya ayyana a jawabinsa, musamman na rabon abinci don sauƙaƙe farashinsa a kasuwanni, wanda hakan suke gani shine babban damuwar mutane a cikin.